Dai ina cikin matsalar jarabawa rashin lahiya, ina sana'o'i da sai ƙanina ta wani ce mai yanzu ba ni iya sana'o'i kuma ba ni da wani hali. Sai ya ce to in bari zai sai mota ya bani. In ya sai mota ya bani.
Kenan?
Shi ƙanina.
Na'am. Uba ɗaya uwa ɗaya?
Uwan mu guda uban mu guda da shi.
Sunan shi?
Sunan shi Ahmad.
Na'am.
Muhammad Sakkwato. To sai ya sai ko motar ga ba ni ce sati duk an kayo kabu kabu da ita sai a kawo min kuɗi sai in ci abinci.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
To sati duk sai a kawo min 15,000 in yi ne.
Jira do Allah Jira. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Jama'a ku tafa mishi. Duk abin da ya sa hannu na alkhairi Allah ya agaza mishi.
Amin.
Kun ga dai irin tunani da ya yi wa ‘yar uwarshi. Shin ya yi ƙoƙarta ko bai ƙoƙarta ba? Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi ma Allah ya sa a yi mishi fiye da haka.
Amin.
Ci gaba da bayani, mama.
To sai motar ga ana nan ko shi sati duk a kawo min 15,000 ina lalurori na, sai Allah ya kawo mota haɗari sai ta hwaɗi. Tana nan ta shekara guda saboda ban da halin gyara ta, kuma shi ina jin nauyin in haɗa mai. To sai dai cikin hikimar Allah sai ni samu wanda nika ni gyara mota. Bayan an gyara mota sai yaro yana henti, sai ni kira shi kanika wanda na gyara mota na tsaye, sai ni bashi makulli, ni ce a taya a yi min henti bisa mun kai jinga da shi. Bayan mun yi jinga na biya shi kuɗin henti, na ya ce kuɗin wankin set ɗin mota ni bashi, kuɗin da za a yi ma mota wani gyara kuma 7,000 ni bashi. Sai ni ce mishi to kwana nawa za ka kawo min mota? Sai ce min kwana 3. An kai kwana 3 da duni tambaya ce ana nan ta a kawo, da duni tambaya ce ana kawowa, har an kai wata 3 ban gane shi ba kuma ban ji bayanin komi ba. Sai ni sa ɗan ɗan ƙanina mun ka zo garejin da ya aje mota, ko da mun ka zo an ɗebe giya, an ɗebe injin, an ɗebe gidan ruwa, tayoyi ma gaba ɗaya an ɗebe. Bancin na sai rim rim don allura na gare ta, sai ni sai rim guda 3, ni ce a cire alluran nan 3 sai a sa rim, sai shi mai san min allura ɗina. Ni ba da kuɗi kuma ni sai safiyar taya. To cikin haka sai ta har tayoyin ya sesuwa har malaman duk ya ses. Ni ta biya, ni ta biya inda yan uwa ne, sai ma ko saurare na ba su yi in buga waya. Sai ni ta inda kanin baba ne ni mai magana, sai ce to wallahi ba su faɗa mai ba, amma in yi hankuri za a gyara mota. To ko shi a ce za a gyara, ana nan ranar sai sun ka taho min wai da wata magana. Hajiya ni ce na'am, eh to mota ba ta gyaruwa amma a yi kuɗinta sai a biya ki.
Wa ya faɗa miki haka?
Ƙannan baba ne da yanne nai.
Na'am. Shi wannan mai fentin sunan shi?
Yusuf Bello.
Na'am. A daidai ina garejin gyaran shi yake?
Abuja Garage a sunan garejin su can Buzaye, hanyar Buzaye ya an gangare ɗin nan.
Na'am.
Wajen inda asibitin nan rijiya ta yi zama.
Na'am.
To nan na garejin su shike, don garejin asali ne na uba ne na shi yaron.
Na'am.
To shikenan bayan an yi haka sai sun ka taho sun ka ce za su biɗi masu wa mota kuɗi, a yi mata kuɗi sai su biya ni. Sai ni ce musu to ni kun ga ban da dai lahiya kun ban sana'a komi. Ba shi wa in sai da mota, na hasan a gyara min a bita a bani, a nemin kabu kabu ana kawo min kuɗi na ina lalurori na. Shikenan sai na haɗa su da ƙanina, ban san wanda sun kai da ƙanina ba, ni dai ba a yi ciniki da ni ba.
Sunan ƙananki?
Suna ne Sambo. Sambo Muhammadu. To ni ban san ba a yi ciniki da ni ba, ban san wanda an kai ba dai. Ille ya taho ya ce min sun yi magana da su. Sai ni ce mai to ba cewa an kai za a kira masu kuɗin mota su yi mata kuɗi ba. Sai ce awo, amma dai na ce ni ba a amsa kuɗi, bari zan haɗa ki da barista Mashe sai su kai kuɗi wuri nai. Sai ni ce to ni dai na haɗa muku ba ni sai da mota ta fa, tunda ba ni an kai don in ci abinci. Sun ka tahi sai an ka ce wai in taho in taho inda barista Mashe. Sai ni zo ni ce mai to kaga yanzu dare ya kusa yi, ba gani ni kai in dare ya yi ƙwarai ba, amma me ake ciki? Sai shi barista Mashe sai kawo min wata takarda ya ce min in rubuta sunana. Sai ni rubuta sunana, bai ce min ga wanda ake ciki ba, bai ce bai min bayanin komi ba. Sai ni kan ni tahiyata tun da dare ya kusa yi. Sai ni tahiyata. Sai bayan na tahi sai shi barista din sai ya kira ni ya ce wai sun taho sun kawo kuɗi 500,000. Sai na ce sun kawo kuɗi 500,000? Ce in ce to ai ka san na ce ni ban sai da mota ta.
Sannan ko ana sai da mota suna ba da 500 bisa ga da sun ka ce an yi ciniki. Ai sai dai su ban kuɗin gaba ɗaya, tunda sun san kuɗin yanzu ko agwagwa ba su sayi. Wanda sun ka sai mota. Sun ka ce ƙarshen wata, ƙarshen wata ya to tun 2 ga watan 6 an ka yi wagga maganar da nika faɗa muku. Tun 2 ga watan 6 an ka kai ƙarshen watan 6, an ka kai watan 7. Shin har magana ga ba su tahi sun ka ba da kuɗi ba, ba su ba da mota ba. Sai ni tahi ma'aikatar shari'a, sai inda barista Dauda Ɗan Tsoho, sai ni bayani. Sai yasa an ka kira su mun ka zamna, sun ka ce sai ƙarshen watan 10. Ƙarshen watan 10 yayi ba su ba da kuɗi ba, ni koma sai barista Ɗan Tsoho sai ya ce mini in ban yadda da cinikin mota ba, da ni ce ma ni dai na hasan mota ta, ni dai ban sai da mota ta. Sai ya ce in ma har ban yadda da wannan ciniki ba, to zan rasa mota kuma in rasa kuɗi na.
In ji barista.
Eh, sai ni ce ana haka? Ni kan sai ɗaya ni ce na jaye, ban sake koma wurin nan ba. Sai ni tahi nan wurin su Hanza Liman, inda wani yaro da aka ce ma Usman, ni ce mai kaji matsalar da nake ciki, kaji, kaji, kaji. Sai ya ce to in bari a kira su. Ya kira su, sun ka taho. Farko ya ce mota za su biya, da ba kuma sai ya ce a'a, in bari da in kama yawon kotu ɗin nan, in bari a anshi kuɗi. Ya koma buga waya ya ce a kawo kuɗi, ba a ba da kuɗi ba. Ana nan haka, ni dai har ni ce kai, wagga wahala ta miya ban iyawa. Ni bar zuwa. Sai gashi cikin hikima Allah sai ni ga wanga shiri da aka yi, shi ya taso ni da Sokoto, ban da kowa nan, ban san kowa ba. Allah ya kawo ni. To, bayan na taho farko da ni, an ka ce sai na kawo takardu. Ina koma sai yaro na ka faɗa min cewa wai an iza ma yarinya ta kuɗi cikin akawun ɗinta 500,000. Sai ni ce na mina, wai kuɗin mota na. Ni ce to ai ni na ce ban sai da mota, na hason mota ta ina an sa 15 5 ɗin ko 12 ko 10 10 nika an sa ni ya yi min. Ina samun yin lalura ta, ban sana'a komi, ban da cikakken lahiya, ba ɗiya ga dan manya waɗanda a ɗauke da nauyi na ba. To ana cewa a tilasta ni sai da mota ta dole. Saboda shi wane ɗin wanda adda maganar mota
Shi wanda ya cucen ki, an ce wan shi ɗan sanda ne.
Ɗan sanda na, 2IC na na 'yan sanda. To shi na in buga masu waya ma ba su ɗauka. Yanzu ma ƙanin ubansu ya yi yaya da su su taho a sasanta magana. Su ba da kuɗi sun ka ƙiya. Duk ƙannan ubansu sun yi, sun yi da su sun ƙiya. In yanzu an ka kira ƙannan uban za su haɗu gaskiya wa da an ka yi. Da farko har ƙarshe. Gwaji wa da an ka yi.
To, mun gode.
Sannan ina cikin wannan jarabawa ta mota kuma. Sai nan cikin gidanmu ɗin, ba ciki nike ba, gidan wanga ƙanina da yabba mota ciki nike. Ina da shigiwa cikin gidanmu, duk abin da nin mallaka shi na cikin wurin nan. Sai ga shirin nan kai tsaye ni zo in buɗe ɗaki ni isko an kwashe min komi, duk abin da aka garan an kwashe cikin ɗakin nan. Duk da firjin da a tsaye sai da an ka kare. Wani mugun yanayi. Yaji. Duk abin da nin mallaka an kwashe shi.
A cikin gidan nan.
Eh.
Gama, gama.
Matan babana ɗaya a ciki sai ƙannena, ni ban da uwa ciki, ban da wa ciki, ban da ƙane ciki, don mu uku ɗaya muke maza, kuma su mazan ba nan suke ba. Da wanda ya ban mota da shi gudan ga ƙaunata mace guda ta rasu, su ɗaya a cike, daga su sai ɗiyansu, ni ina gidan ƙanina. Sannan kuma gidan, to babu dai wanda aka cewa yana shiga har shi hito da abu gidan nan ba a gane shi Eh.
ba. A gani ba.
Da ni na ga kujera ta ta zama gare su, sai ni ce ma ɗanta, "Wagga ai kujera ta ta." Sai ce to in ansa, na amshi kujerar ga.
Cikin kayan da aka sata a ɗakin.
Sai uwar tashi ta to ta yi ta mai bala'i, ta ce sai ya amsa kujera, ta ce don Allah in bai ni bashi. Sai ta to ta iskon ta yi ta ɓaci na, barauniya, an ƙi baki kujera, an ƙi baki kujera, da rashin kunyar banza, duk abin da kika yi ba a basu, wato duk abin da zaki yi ki. Sai shi ɗanta guda shi kuma ba wanga da yabban kujera ba, sai ce iyaka ta duk in kai kotu ban da shaida, sannan kuma suna iya kashe kuɗi shi zan ba a yi komi ba. Sannan kuma in ni zo kotu su ce ban da hankali, su zo su ce ban da hankali. Haka ɗanta guda ya ce.
Baba.
Sai shi muna da babban wa guda wanda muke uba guda, Alhaji Aliyu. Sai ya ce mini in bar wannan magana tun daga wada sun ka ce in bar wannan magana. To shi yasa tun sannan ban koma cewa komi ba.
Baba. Yanzu banda wannan gidan babu wani gida da za ki iya zama?
A'a, cikin gidan ƙanena nake. Ko gidan ƙanena da nake suna ta shiga ana ƙetarawa ana kwakwashe min kayayyaki. Ko gidan ƙanena da nake yanzu ɗaya da ya ɗebe ruhin ya canza wani, babu wanda za a yi mutum ya shiga, don mutum in ya ƙetara Hassan inda ya yi. Babu wanda za a yi yanzu a ƙetara a shiga wannan gidan. Shi ɗaya a tsirar da ni nan wannan gidan da nake ciki yanzu. Amma can gidan namu wanda duk shi a gidan ubanmu, kuma mu ɗaya na mata adda mallakar
A can gidan na gandu, a nan ne aka yi miki wannan satar?
Eh.
Amma yanzu kin bar wancan gidan.
Shi gidan namu na gado cikin nike, sai ƙane na ce in dawo gida ne tun da bai nan shi da mata.
To gidan nashi da kika koma a nan aka yi miki wannan satar?
A'a, yanzu an bari saboda ya balle ruhin ya sake gyarawa, yanzu bai shigowa.
Da ta sama ake shigo miki kenan, eh.
Cikin ɗaki na da ni gada. To ciki kayan suke, an ka sun kai makulli aka shiga ana kwashewa.
Yanzu kina gidan ƙanan naki kenan?
Ni gidan ƙanina nake yi, amma gidan kamar nan da nan na. Ga gidan mahaihinmu nan, ga gidan ƙanina nan inda nake zaune.
Yanzu su wayannan azzaluman sun tura naira 500,000?
Eh, haka an ka ce, ni wallahi ban ga su ba ko da
Wa suka turawa?
Wai cikin shi yaro na ka faɗa min, wai cikin account ɗin yarinya ta an ka tura kuɗi. Tunda ni ba su sun ka faɗa min sun ba da kuɗi ba.
To, baba.
Eh.
Abin da zan yi na, za ki haƙuri.
Da.
Za ki koma Sakkwato.
Da.
Idan kika koma Sakkwato,
Da.
ki je ki tabbatar da wannan 500,000 ɗin.
Da.
Zan nemi kuɗi.
Da.
In cika in sai miki wata motai.
Allah ya saka maka da alheri. Allah shi rufa maka asiri duniya da lahira. Allah shi ƙara taimakonka da taimako ne.
Ai dai abin da
Allah shi baka rinjaye ga maƙiyi na zahiri da na baɗini.
Amin.
Allah masu son ka, Allah shi ƙara musu son ka. Allah waɗanda ba su ƙamna ka bayan ka na, Allah ɗayan bayan ka na. Allah kana da iko gare su, Ubangiji ba su buwaye ka ba. Allah ka wa Alhaji Ahmadu maganin su. Allah shi ba shi rinjaye gare su. Allah ka ɗaukaka daraja tai. Allah ka ɗaukaka daraja tai. Allah shi raya mai yara ne shi sa musu albarka. Wanda ka taimake ni, na roƙi Allah shi taimake ka duniya da lahira. Allah shi ƙara rufa maka asiri. Allah ka sa aljanna firdausi a makomarka. Allah wanda kaka taimaka ma iyali bayan Allah, Allah shi taimake ka haka nan. Allah shi rufa maka asiri duniya da lahira. Allah shi taimake ka da taimako ne. Allah shi agaje ka da agaji ne. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya ba Annabi Nuhu daga ruwan dufana. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya wa Annabi Ibrahimu ga wuta. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya wa Annabi Isma'ilu ga yanka. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya wa Annabi Musa alaihi salam ga Fir'auna. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya wa Annabi Yusuf ga ƴan uba. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya wa ɗakin nan na Makka mai alhorma. Allah shi baka kariya te kamar kariyar nan da ya wa mutanen Makka daga Abraha da jama'a te. Allah shi taimake ka da alheri ne. Allah shi ƙara ruha maka asiri. Ubangiji shi suturta ka, shi ƙara ni'imta ka, shi wadata ka. Ubangiji Allah shi ƙara ruha maka asiri. Allah shi baka ikon ƙarfin gwiwa taimaka ma addinin musulunci da musulmi. Wanda kaka taimaka ma mutane, Ubangiji shi taimaka maka, shi isan maka ga abin da baka da ikon isan makanka. Allah shi maka maganin abin da baka wa kanka magani ne. Don albarkacin Allahumma innaka ta'lamu sirrati wa alaniyati fa aqbal ma'azirati wa ta'lamu hajati fa a'tini suli wa ta'lamu ma fi nafsi fa ghafir li zambi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashshiru qalbi wa yaqinan sadiqan hatta a'lamu annahu la yusibuni illa ma katabta li wa arlini bima qassamta li. Allahumma ya imada man la imada lahu, ya sanada man la sanada lahu, ya zuhura man la zuhura lahu, ya giyasa man la giyasa lahu, ya karimul afwi, ya hasanat tajawuzi, ya kashiful bala'i, ya azimur raja'i, ya auna lu'fa'i, ya munqizal garqa, ya munjiyal halaka, ya muhsinu, ya mujmilu, ya mun'imu, ya mubdilu, anta allazi sajada laka sawadu layli wa nurun nahari wa dawa'ul qamari wa shu'a'u shamsi wa dawiyul ma'i wa hafifu shajari. Ya Allahu la sharika laka, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbal alamin. Allah ka taimaki Alhaji Ahmadu. Allah ka ɗaukaka shi. Allah ka ɗaukaka daraja tai. Allah ka taimaka masu ma waɗanga bayan Allah da a tare da shi. Allah ka kare su. Allah ka kare rayukansu da lahiyoyinsu. Allah ka ƙara ɗaukaka darajarsu. Allah ka ba su ikon hankuri da mu da ka damu su da tambaye-tambaye. Allah ka ƙara ba su ikon hankuri da mu. Don Nabiyu rahmati, don tsalkin mulkin Allah. Na gode, na gode, na gode Alhaji Ahmadu. Allah ya saka maka da alheri. Na gode, na gode. Allah shi raya maka yaranka ya sa musu albarka.
Amin.
Na gode ƙwarai.
Baba.
Na'am.
Gobe za a kai ki gareji ki shiga mota.
Da.
Akwai naira 100,000 zan baki.
Tawa, masha Allah, barakallahu. Alhaji Ahmadu, Allah ya saka da alheri.
Shiga daga nan, akwai kuɗi akan teburin nan, ka ɗauko 100,000 ka bata ta kuɗin mota.
Allah ya saka da alheri. Allah shi biya ka. Allah shi biya ka shi da adda abin biya. Na gode, na gode, na gode.
Baba, gashi 100,000 za a kawo miki sai ki kuɗin mota.
To Alhaji Ahmadu, Allah shi biya ka shi da adda abin biya.
Baba.
Na gode, na gode, Allah ya saka maka da alheri. Na gode ƙwarai. Al'umma, jama'a musulmi, kun gani, Allah shi biya wanga bawan Allah. Allah da kaka taimaka ma musulmi, Allah shi taimake ka haka nan.
Baba.
Allah shi isan maka ga abin da baka da ikon isan maka kanka. Allah shi iya maka abin da baka iyawa. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Baba.
Na'am.
Akwai abin da ya gagari Allah?
A'a, hakika babu.
Baba.
Na'am.
Wanda ba yi da gata, in yana da Allah yana da gata?
Tabbas, hakika.
Allah shi To Allah shi ne gatanki.
Kwarai, shi adda gata babba.
Ki haƙuri. Ba wai ba za mu iya rigima da su ba ne. Baba, shekarunki da lafiyarki nake dibawa.
Gaskiya.
Shi wannan ɗan sandan akwai yadda za mu matsa, wallahi muna iya sa shi ya rasa aikin shi. Ba wani wanda nake shakka a rikici.
Gaskiya.
Amma baba, na dibi shekarunki, na dibi yanayin lafiyanki. Kawai abin da kike burin nan shine a rinka kawo miki balance ɗin nan ko 10,000 ko 12,000 ko 15 a sati. Ya ishe ki.
Kwarai.
Ko ba abin da kike so kenan ba?
Hakika haka ne.
To Allah ya anshi addu'anki, hakan za a yi insha Allah.
Masha Allah, barakallahu, alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na gode, na gode.
Kes na gaba.